A yau ranar Laraba 22 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da shi, ga Hauwa da kanan labarai.
Dakarun Amurka sun kai harin da ya kashe dakarun da ke samun goyon bayan Iran waɗanda a baya suka riƙa kai hare-haren makamai masu linzami a sansanin da ake ce al-Assad da ke Iraki. Wata babbar kotu a Pakistan a jiya Talata ta ba da hukuncin cewa shari'ar sirri da ta kai ga ɗaurin da aka yi tsohon Firaminista Imran Khan bisa zarge-zargen bayyana sirrin ƙasa ta saba wa doka. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya yi gargaɗin cewa idan Rasha ta yi nasara a mamayar da ta yi wa Ukraine, ita ma China za ta samu gangarar yin amfani da ƙarfin soji ta yi mamaya a yankin Indo-Pacific.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa a daidai lokacin da wasu gwamnatoci suka cika watanni 6 kan mulki a Najeriya, gwamnan jihar Katsina ya bayyana inda ya fi mai da hankali.
Babban abin da dama muka ba muhimmanci na ɗaya, na biyu, na uku shine mu tabbatar da tsaro a jihar Katsina. In an samu tsaro, to duk harkoki na ci gaba, an je makaranta, an je asibiti, an je gona, an je kasuwa.
Haka kuma yayin da ma'aunin tashin farashin kayan masarufi ya kai kashi 27 cikin 100 bisa rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya, masana sun ba da shawara.
Matan gida su suke gudanar da kuma bisa 'yan ƙananan sana'o'i da suke gida 100 da ake wannan sana'o'i yanzu ba a yin su. Najeriya fa ana maganan yau tana da mutum miliyan 230.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin dukkan abubuwan da muke tafe da su, sannan ko muna tafe da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk ne ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Dakarun Amurka sun kai harin da ya kashe dakarun da ke samun goyon bayan Iran waɗanda a baya suka riƙa kai hare-haren makamai masu linzami a sansanin da ake ce ma Al-Assad da ke Iraki. Wannan dai shine karo na farko da aka kai ma dakarun Amurka da ke Gabas ta Tsakiya harin makami mai linzami samfarin ballistic tun bayan ganin ƙarin kai hare-hare da aka soma a ranar 17 ga watan Oktoban da ya gabata, wanda kuma ya kasance na farko da dakarun Amurkan suka mai da martani a ƙasar ta Iraq. Hakan ya tabbatar da zafafa kai hare-haren idan aka kwatanta da hare-haren watannin baya, da ganin yadda harin makamin ballistic ɗin ka iya zama mafi ƙarfi da muni fiye da harin rokoki da jirage marasa matuƙi da aka riƙa amfani da su a baya. Amurka ta ce harin na makamin mai linzami da aka kai kan dakarunta ya raunata dakarun nata takwas da ɗan ƙaramin lahani ga wasu gine-ginenta. Wata babbar kotu a Pakistan a jiya Talata ta ba da hukuncin cewa shari'ar sirri da ta kai ga ɗaurin da aka yi ma tsohon Firaminista Imran Khan bisa zarge-zargen bayyana sirrin ƙasa ta saba wa doka. Wata kotun musamman mai alkali ɗaya tilo ce ta riƙa gudanar da zaman shari'ar cikin wani gidan wakafi da ke kusa da babban birnin ƙasar Islamabad, inda aka samu Khan ɗin da laifi bisa zarge-zargen a watan jiya. Amma Khan ya kalubalanci hukuncin a babbar kotu da ke gaba, inda ya ce baki ɗayan shari'a da aka yi masa ta yi hannun riga da haƙƙoƙin shi da tsarin mulki ya tabbatar mishi na yin shari'a bisa gaskiya kuma a fili. An bayyana cewa an riƙa yin shari'ar ne a harabar gidan kurkukun a wani irin yanayi na kumbiya-kumbiya, inda lauyan shi ya ambata a yayin zaman kotun na baya cewa kaɗan daga iyalan Imran Khan ɗin ne da ɗan wani rukuni na lauyoyinsa aka bari suka riƙa halartar shari'ar da aka riƙa gudanarwa a wani ɗan ƙaramin ɗaki da ke cikin gidan kurkuku. Hukuncin na jiya Talata ya tabbatar da sake sabon lale a shari'ar, wadda a yanzu za a yi ta a bainar jama'a a gaban 'yan jaridu, cewar lauyan Khan, Salman Akram Raja. Isra'ila da Hamas sun ba da haske a jiya Talata cewa ana gab da kammala cimma yarjejeniyar sako mutane da dakarun Hamas ɗin ke riƙe da su a Gaza, duk da dai babu wani ƙarin bayani kan tabbatuwar hakan. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaidawa dakarun da ke jiran ko ta kwana cewa muna samun ci gaba, duk da dai ba ma ganin wato ba ma ganin buƙatar cika baki a halin yanzu, amma dai muna fatar cewa za a ji labari mai daɗi nan ba da jimawa ba. Shugaban hukumar kula da al'amuran bursunonin Falastinu, Kadara Ferez, ya ce yarjejeniyar ta musayar bursunoni ta hada da sakin yara ƙanana 350 da matan Falasɗina su 82 da Isra'ilan ke tsare da su. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce muna gab da maido da waɗanda aka kama zuwa gida. Ya ƙara da cewa baya son zafafawa akan maganar saboda ba a sauran karar da magana ko al'amari sai in ya faru. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To in an jima kaɗan Hawa ta sake da mana da labarai. Kafin nan, yayin wata ziyara aiki a nan Washington DC, gwamnan jihar Katsina Alhaji Dikko Umar Radda ya yi ƙarin haske game da matakin da ya ɗauka na samar da sabuwar rundunar tsaro ta matasa don tunkarar lamuran tsaro da ke addabar jihar. A tattauna wasu da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe.
Sunana Dikko Umar Radda, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina.
Da farko mun ga a kwanan nan ka kaddamar da wata runduna ta yaƙi da wato barayin daji da kuma 'yan fashin daji da dai sauran al'amura. So ban sani ba ko a ina aka kwana yanzu haka?
To alhamdulillah, wannan abin za mu ce mun gode ma Allah. Ƙuduri ne wanda muka ɗauka tun lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, cewa in Allah ya ba mu dama, ƙauyukan nan da matsalar tsaro ta dame su za mu je mu ɗauki yaransu matasa na wa'annan garuruwan domin mu horar da su, mu koya musu tsare-tsaren da za mu yi, mu ba su kayan aiki domin su kare mutuncin iyayensu da 'yan uwansu da danginsu da suke kwana suna tashi a cikin ƙauyuka.
To yanzu a ina aka kwana?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun yi abin da duk ya kamata mu yi. Yaran nan an ɗauke su aiki, mun ɗauki kusan 1,500, mun horar da su wajen wata 2, mun sa jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji da civil defense da tsohin sojoji na jihanmu wanda 'yan asalin jihar Katsina ne, da su suka haɗu baki ɗaya suka horar da su. Bayan an horar da su, aka sai musu kayan aiki da motoci da babura, aka yi musu uniform, aka yi musu ofisoshi a ƙananan hukumomin nan guda takwas wa'anda matsalar tsaro ta dame su. Muka tura su su suna can suna ta aiki, kuma bayanan da muke samu, alhamdulillah, mutane na yabawa, suna san barka, kuma ana samun raguwar matsalolin tsaron nan ba kamar yadda aka saba ba.
To baya ga haka, ka san matsalar tsaro nan jihar Katsina ta kasance ɗaya ce daga cikin wanda kusan za a ce a ƙidayar da aka yi a 2006 tana da akalla mutane kusan miliyan 6, wanda yanzu kusan shekaru akalla 18 ko 19 kenan ba a yi wata kidaya ba. Wane irin tanadi kake wa al'ummar jihar dangane da ganin ka bunƙasa tattalin arzikin jihar?
To alhamdulillah, ba ka iya bunƙasa tattalin jiha, arzikin jiha idan babu tsaro. Kusan mu a jihar Katsina kashi 85% na al'ummar jihar Katsina sun laru ne ga aikin gona. Wannan matsalar tsaro da muke da ita a ƙananan hukumomi kusan 22 cikin 34 na jihar Katsina. Kuma wanda mafi yawancin wa'annan ƙananan hukumomi ne wanda tattalin arzikin jama'a ya kasance a aikin noma. So don haka babban abin da dama muka ba muhimmanci na ɗaya, na biyu, na uku shine mu tabbatar da tsaro a jihar Katsina. In an samu tsaro, to duk harkoki na ci gaba, an je makaranta, an je asibiti, an je gona, an je kasuwa.
To ana ganin cewa yanzu duk da ana fama da ɗan matsalar tsaro a kamar yadda ka ce akalla ƙananan hukumomi kusan 22 ko zuwa da huɗu. To ba mu sani ba, duk da haka ai ba za a ce za a jingine harkar inganta tattalin arziki ba, ganin yadda jama'a suke fama da matsalar hauhawar farashin kayayyaki da matsalar abubuwa dai da dama na sufuri da sauransu. Kowane irin matakai kuke ɗauka?
To sanin kowa dai ne, yau wannan gwamnatin watanmu na shidda muke ciki. Mun fito da tsare-tsare masu kyau na harkar ilimi, lafiya da harkar gona. Kuma kafin ma a je wannan lokacin, matsalar da aka samu ta tattalin arziki da mutane suke fama da rashin abinci da rashin arzikinsu ya yi ƙasa saboda ƙarin kuɗin mai da aka samu da ƙarin abubuwa. Farkon abin da muka fara yi, mun fara sayan motocin sufuri wa'anda muka rage wa mutane raɗaɗin biyan kuɗaɗen motoci. Mun tallafa ma al'umma da ƙauyuka marasa ƙarfi da abinci wanda da kanmu muka je muka riƙa raba musu shi.
Gwamnan jihar Katsina kenan Alhaji Dikko Radda a tattauna wasu da Muhammad Hafiz Baballe. Sai a biyo mu shirinmu na hantsi domin jin ci gaban tattaunawar. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hawa tara da kashi na biyu na labaran duniya.
Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya yi gargaɗin cewa idan Rasha ta yi nasara a mamayar da ta yi wa Ukraine, ita ma China za ta samu gaggawar yin amfani da ƙarfin soji ta yi mamaya a yankin Indo-Pacific. Austin ya ce ba ma ga haka ba a rayuwar mu ta duniya, da yake magana da dakaran Amurka a wata cibiyar soji da ke gabashin Poland a jiya Talata, bayan wani yada zangon bazata da ya yi a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Austin ya ce idan ƙasa ta kasance mai son cin nanin kamar China, kuma ya zamana tana da son mamaye ƙasa ko wani yanki, kuma ta ga abin da ya faru a Ukraine, ganin ba wani hukunci da ya biyo baya, lalle ne ita ma ta yi gigin kai irin wannan mamaya. Austin ya kara da gargaɗin cewa shugaba Vladimir Putin na Rasha zai ci gaba da azakaimi wajen mamayar ƙasashe da demokaradiyya ta kafa a cikinsu a gabashin Turai, matuƙar ba a nuna mashi iyakar shi ba a Ukraine. A jiya Talata ne hukumomin ƙasar Congo suka sanar da mutuwar mutane 31 a yayin wani cunkoson matasa da ya faru cikin dare a filin wasan sojoji da ke ƙasar ta Demokaradiyyar Congo, a yayin da suka yi jerin gwanon yin rajistar sunayensu a wani shiri na ɗaukar kara wato kuratan soji. Rundunar sojin ƙasar ta Congo ta bayyana dakatar da duk wani aikin ɗaukar sabbin kuratan a Brazzaville, babban birnin ƙasar, har sai abin da hali ya yi sakamakon afkuwar lamarin. Darakta mai kula da babban wurin ajiye gawawwaki na Brazzaville, Adelaide Von Bonga, ya shaida wa gidan rediyon gwamnatin ƙasar cewa an tabbatar da mutuwar mutane 31, yayin da ofishin firaministan ya sanar da cewa mutane 37 suka rasa ransu a farkon ranar afkuwar lamarin, inda mutum shida daga ciki sun mutu ne a wani wuri na daban. Wani matashi da bai daɗe da kammala karatun jami'a ba da ya tsallake rijiya da baya, Brandon Seton, ya ce yana daga cikin waɗanda suka ja layi a farko-farko a ranar da lamarin ya faru.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da ma'aunin tashin farashin kayan masarufi ya kai kashi 27.33 cikin 100 bisa rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya, masana sun ba da shawarar koma kan ƙananan sana'o'i don samun mafita. Hakan dai na faruwa ne kasancewar akasarin kayan da Najeriya ke buƙata akan shigo da su ne daga ƙetare, da yan masana'antun Najeriya sun daɗe ba sa aiki, wato sun durƙushe. Wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya na ɗauke da wannan rahoton.
Ba ina ta duba-duba aune-aune tukunna.
A yanzu muna da na 60,000, muna da 50,000.
Hakika da yawa daga talakawa ba sa fahimtar alƙaluman ƙididdiga sai lokacin da suka shiga kasuwa suka ji dahir na yanda farashin kayan ke ninkawa, kuma ta kayan da ake samarwa a cikin gida ma ba su tsira ba don tsadar sufuri da ya ta'azzara don tashin farashin man fetur da ake shigo da shi daga ƙetare. Masanin kimiyyar ƙididdiga Farfesa Sadiq Umar Abubakar Gombe ya ce tun da ba wani shirin raya masana'antu, to ya zama mai muhimmanci duk iyalai su farfado da sana'o'insu na kaka da kakanni.
Wani gun ana kunun tsamiya, wani gun ana kunun gyada, ga sunan kusan kowane gida wannan sana'ar da ake da safen aka yi ta a ciki za su ɗauka su ci su sha, kuma a zo a saya su samu kuɗin shiga. Mai gida yana zaune, shi ma tashi an shirya masa, an yi komai. Matan gida su suke gudanar da komai bisa 'yan ƙananan sana'o'i da suke gida 100 da ake wannan sana'o'i yanzu ba a yin su. Najeriya fa ana maganan yau tana da mutum miliyan 230. Nan da shekara 20 masu zuwa ana tunanin Najeriya ta kai mutum miliyan 400 zuwa da 40, zai mai da ita ƙasa na uku a duniya bayan India and China. Wasu ƙasashe sun tanada ruwa da wuta da kayan abincin da za a ci a ƙasarsu na shekara 50, 30 a gaba. Mu fa na yau ba wanda za a ci yau bare gobe.
A wani shirin raya sana'a, daraktan sana'ar hannu na hukumar ba da shaidar sana'a ta Najeriya NBTE, Muhammad Abbati, ya ce suna da manhajar auna kwarewar masu sana'a don samar da dogaro da kai.
Dukkan wanda ya koyi sana'ar hannu, misali ko kafinta ko fulamba ko electrician, iyawarsa ba za ka iya ganiya ba sai ka bashi yayi. Saboda in sai ka gwada mutum, kaga zai iya bata maka. Amma idan da manhaja zai zamana cewa ai in mutum ya gama ma an san matsayinsa, ya iya sosai ne, a'a madaidaicin iya ne. Saboda in za ka bashi aiki ka san cewa a'a zai iya ko ba za iya ba kafin ka bashi aikin.
Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan labaru Muhammad Idris ta ce tana sane da kuncin rayuwa biyo bayan cire tallafin man fetur, amma tana ɗaukar matakan rage radadi da ya dace jihohi ma su bi sahu.
Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ai ya san da haka, kuma ba ya ɓoyewa, ya ce ana cikin wannan rudani. Sannan ya kuma kira ga gwamnatocin jihohi su ma su yi koyi da abin da gwamnatin tarayya take yi, saboda ai yadda aka samu ƙarin kuɗin mai, su ma gwamnatocin jihohi suna samun wannan ƙarin kuɗin mai. Bai kamata a bar ma gwamnatin tarayya kawai ita kaɗai ba. Wannan abu ba zai yiwu ba idan gwamnatin tarayya ita kaɗai ce take fuskantar wannan lamari.
A gaskiya gidajen da kan ɗora tukunya sau uku a wuni tsakanin talakawa da suka fi rinjaye na zama zakka. Da hakan ya sa wajibi ne kowa ya sauya dabara zuwa wani zaɓi da bai saba wa doka ba. Nasiru da Malika, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru da Malika, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60 sai kuma kilo 1,530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka, duk lokacin da ake so za a yi zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 12 da minti 16 na tsakar dare, yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Jama'a, Assalamu alaikum. Tun bayan da kotun ɗaukaka karar zaɓen gwamna ta tabbatar da hukuncin ƙaramar kotun da ta soke zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, tare da ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a zaman halattaccen gwamnan jihar, ake ta bijiro da wasu batutuwa a zaman dalilan da wataƙila za su iya kafa wani sabon tarihi a siyasar jihar ta Kano. Wannan ne dai karon farko da aka taɓa samun kotun sauraren kararrakin zaɓen gwamna a jihar da ta soke zaɓen wani gwamna da tuni ya soma aiki. Hukuncin da kuma ya sami karbuwa tare da amincewar kotu ta gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara. Wasu mutane daga ɓangarori daban-daban na rayuwa daga ciki da wajen jihar ta Kano, kama daga 'yan siyasa da 'yan kasuwa da malaman addini da ma wasu da dama da suke bayyana ra'ayoyinsu ta kafafen watsa labarai har ma da na sada zumunta, suna ta'allaka wannan lamari da alhakin matakai da kuma kamun ludayin gwamnatin ta Abba Gida Gida kamar yadda aka fi saninsa, wadda wasu ke da'awar ta jefa mutane da dama cikin halin ni'yasu. Sakataren jam'iyyar APC a jihar ta Kano, Ibrahim Zakari Sarina, ya tabbatar da hasashe da zarge-zargen da jama'ar suke yi.
Ɗaya daga cikin sirrin wato faɗuwarsu yana ɗaya daga ciki, banda wa'yancan da ma irin zaluntar mutane da suka yi. Wannan al'amarin mu ma ya zame mana darasi. Babu yadda za mu yi mu zo bin data, mu zo don mu wato ko mu ci zarafin wani, ko mu wulaƙanta wani, ko mu ce ko tun da ike sun zo sun yi mulki na wata kaza ɗin nan sai mun je mun bibiye su mun ga kwakwaf me suka yi, yaya kaza. Mafi alheri in kana so ka zauna lafiya, ka ja layi banda waiwaye. Amma wayannan abubuwan da suke yi, suke ganin ba za su zo su ci zalin mutane ba, za su zo wannan zalin da suka ci kuma Allah ya kama su da zalin da suka yi na al'ummar jihar Kano da suka rurrushe musu wajen cin abincinsu.
Ban gane zalin da wani iri?
Wanda suka je suka a'a baka nan ne suka zo suka sa inki tun daga wajen gidan Murtala har BUK, har ƙofar famfo. Baka nan ne inda aka yi wa masallacin Idi, baka nan ne yanda aka yi wa Daula, baka nan ne yanda aka yi wa filin sukuwa. Da ire-iren wayannan mutane aka sa su fargaba. Baka nan ne inda aka je mutum da matansa da 'ya'yansa da abun nan aka to sai an rushe gidansa. Wayannan duk abubuwa Allah yana kishin bayansa. Wannan kuma abun yana ɗaya daga cikin abin da ya hana su nasara. Babu yanda za mu yi mu zo mu ce bara mu yi musu ramuwar gayya. Babu ramuwar gayya tsakanin mu da su. Dama ubanmu Malam Aminu Kano ya gaya mana cewa idan ka kada mutum to ka taka shi.
To sai dai a martanin da ya mayar, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa Sanusi Siraja Kwankwaso yana ganin ba inda gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta ci zali balle alhaki ya kama ta.
Kaga ko inda aka yi masa jiya, mutumin da mai girma zababben gwamna ya je asibiti buɗe sabuwar maternity da emergency, kaga yadda ma mutane suka fito suka yi tururuwa suka hana shi tafiya saboda kwarjini, aka taho hakan Kwari, aka taho har gidan gwamnati a ƙasa.
Ai ba abin da ya rage wa mai girma zababben gwamna kwarjini a jihar Kano, sai ma kara masa akai. Wannan rushe-rushe da kuke gani yayi, tunda abu ne yake yi shi tsakaninsa da Allah, abu kuma zo ice ci ɗakin Allah, ya fito da shi, ya nuna cewar na al'umma ne, na Allah ne, zaman Allah yake da annabi, zaman kuma a bauta Allah a gurin ake. Ai banda kwarjini ba abin da wannan gurin ya kara masa. Duk wani wanda kake jin ina suka ga wannan to ba.